Majalisar Zartarwa ta Tarayya ta umarci hukumar da ke da alhakin sayen kayayyakin buƙatun gwamnati BPP ta gabatar da sabuwar manufa. Bankin Duniya ya ce tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka fiye da kowane lokaci cikin shekaru 10. Rasha ta bayyana ƙudurinta na taimakawa Najeriya ta fuskar aikin soja. A ƙasashen ƙetare, shugaban Amurka Donald Trump ya isa ƙasar Saudiya a ziyararsa ta farko a yankin Gabas ta Tsakiya. Masu kallon mu, barkanku da warhaka da kuma sake kasancewa da mu a labaran Muhasa. Sunana Fatima Muhammad Adam, ga cikakkun labaran. Majalisar Zartarwa ta Tarayya ta umarci hukumar da ke da alhakin sayen kayayyakin buƙatun gwamnati BPP ta gabatar da sabon mataki ga ma'aikatu da hukumomin gwamnati kan sayen kayayyakin aikin su. Da yake jawabi da manema labarai bayan taron Majalisar Zartarwa ta Tarayya a Abuja, ministan yaɗa labarai da wayar da kai Muhammad Idris ya ce bisa amincewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, Majalisar Zartarwa ta umarci hukumar ta sanar da sabon tsarin sayen kayayyakin. Daga bisani ne kuma a ranar Litinin ɗin da aka gudanar da taron majalisar, babban daraktan hukumar ta PPP Dr. Adekun Adebowale ya fitar da wata sanarwa wadda take kira ga ma'aikatu da hukumomin gwamnati da ma duk masu ruwa da tsaki akan sayar kayan bukatun ma'aikatu da hukumomin gwamnati su tabbatar da cikakken aikin sabon umarnin shugaban ƙasa kamar yadda taron Majalisar Zartarwa ta ƙasa ya amince. Gwamnatin tarayya ta tabbatar da cewa ta kammala biyan bashin dala miliyan 300,000 da miliyan 4 da ta karɓa daga asusun bada lamuni na duniya IMF domin yaƙi da cutar COVID-19. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ne ya bayyana haka a ranar Litinin bayan taron Majalisar Zartarwa da aka gudanar a fadar shugaban ƙasa da ke Abuja. Ya ce za a iya tabbatar da cewa Najeriya ta fice daga ƙangin bashin na IMF. Wannan yana nufin cewa yanzu babu wani bashi da IMF ke bin ƙasar mu. Wannan bashi an karɓo shi ne a shekarar 2020 lokacin da cutar COVID-19 ta addabi duniya domin tallafawa Najeriya wajen kula da lafiya da kuma farfaɗo da tattalin arzikin ƙasa wanda annobar ta durƙusar. A makon da ya gabata ne IMF ta fitar da rahoton da ke nuna cewa Najeriya ta kammala biyan bashin, amma sai yanzu gwamnatin tarayya ta fitar da sanarwa a hukumance. Masana tattalin arziki sun bayyana cewa kammala biyan wannan bashi wata alama ce ta daidaituwar tsarin kuɗi na ƙasa da kuma yunƙurin rage dogaro da lamuni daga ƙasashen waje. Bankin Duniya ya ce tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka fiye da kowane lokaci cikin shekaru 10 sakamakon wasu muhimman gyare-gyaren da gwamnati ta aiwatar. Sai dai kuma Bankin Duniya ya yi gargaɗin cewa hauhawar farashin kayayyaki na ci gaba da addabar miliyoyin 'yan ƙasa. Wannan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da Bankin Duniya ya fitar, inda ya bayyana cewa ƙarfin tattalin arzikin Najeriya na cikin gida ya ƙaru da kashi 4.6 cikin ɗari a zangon ƙarshe na shekarar nan ta 2024 da ta gabata. Wannan, in ji Bankin Duniya, ya kai jimillar ci gaban tattalin arziki na shekara zuwa kashi 3.4 cikin ɗari, mafi girma tun a shekarar 2014, baya ga farfaɗowar da aka samu daga lokacin annobar corona. Rahoton ya danganta wannan ci gaba ne da ci gaban da aka samu a ɓangaren man fetur da iskar gas da kuma ƙaruwar zuba jari da bunƙasar fasahar zamani da harkokin kuɗi. Duk da wannan ci gaba, ɓangaren noma ya ci gaba da tafiyar hawainiya, inda ya ƙaru da kashi 1.2 cikin ɗari kacal a shekarar 2024. Bankin ya ƙara da cewa wannan ƙarancin ci gaba ya samo asali ne daga rashin tsaro a yankin tsakiyar ƙasar da aka fi yin noma da kuma hauhawar farashin kayayyakin noma kamar taki da man fetur. Waɗannan matakan sun haifar da matsin rayuwa ga al'umma da dama, musamman talakawa. Ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya gargaɗi jam'iyyar PDP da kada ta kuskura ta miƙa tikitin takarar shugaban ƙasa ga wani ɗan arewa a zaɓen shekarar 2027. Wike ya faɗi haka ne a lokacin wata ganawa da yi da manema labarai a ranar Litinin, inda ya bayyana cewa jam'iyyar na yi wa tsarin adalci da daidaito barazana idan har ta sake yin kuskuren da ta yi a 2023. Wike ya ce yana da muhimmanci jam'iyyar ta bayyana matsayinta a fili tun kafin lokaci ya ƙure, domin hakan zai taimaka wajen sake gina aminci da haɗin kai a tsakanin mambobin jam'iyyar. Ya ƙara da cewa idan shugaban ƙasa daga kudu yana samun nasara a zaɓen 2027, a 2031 zai zama dama ce ga arewa.
Wike, wanda tsohon gwamnan jihar Rivers ne, yana daga cikin fitattun jigajigan PDP da ke goyon bayan daidaito da karɓar karɓar mulki tsakanin Arewa da Kudu domin tabbatar da zaman lafiya da haɗin kan ƙasa. Masana siyasa na ganin wannan gargaɗin na Wike na iya sake haifar da muhawara a jam'iyyar, musamman yayin da take shirin fuskantar babban zaɓen 2027. Bisa la'akari da mahimmancin gishiri ga jikin ɗan adam da yadda wasu mutane suke da bahaguwar fahimta akan aikin gishiri a jiki, yasa gidan talabijin na Muhasa ya ta bakin ƙwararriya a fannin cimaka da lafiyar abinci, Right Dietitian Hassana Ali Sharifai.
Gaskiya gishiri yana da matuƙar alfanu yayin da aka yi amfani da shi a lokacin da jiki yake da buƙata, kuma yana da illa idan aka yi amfani da shi iya adadin da jiki baya buƙata. Kamar misali, gishiri yana saisaita jinin jikin mutum, yana rage ruwa, sannan yana daidaita abinci. Kamar yanzu yana taimakawa wajen narkar da abinci da taimakawa jini da jiki ya aikinsa daidai yadda yake buƙata. Amma yawan cin gishiri ya wuce wannan, kamar binciken masana ya nuna cewar kar a gaza kamar gram 5 a rana, daidai da ƙaramin cokali na shan shayi. Ba wai ana nufin a yi amfani da shi lokaci ɗaya ba, a'a, kamar misali kar ya gaza wannan adadin a rana. Yawan cin gishiri yakan haifar da hawan jini, ciwon zuciya, kumburin jiki, kumburin ƙafa, kuma da akwai ciwuwuka da dama waɗanda idan sun afku mukan rage cewa a rage amfani da wannan yawan gishirin. Kamar idan akwai kumburi, yara masu ƙarancin abinci, kamar manya masu fama da ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon zuciya yana haifar da kumburi. To yawan hawan jini, to duk suna haifar da kumburi. To ba zai yiwu a dinga yawan cin gishiri ba. Kamar yadda Bature ya faɗa, pinch of salt, zai zamana wannan pinch of salt ɗan kaɗan mai amfani, amma mu sai mun dumbuza da yawa, to shi yasa. Amma kamar yadda
To kuna tare ne da sashen labarai da lamuran yau da kullum na Muhasa Talabijin. Za ku iya sauraron labaran da ma sauran shirye-shiryen mu a gidan Muhasa akan mita 92.3 a zangon FM, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook, Instagram, X @MuhasaTVR. To madalla. Rasha ta bayyana ƙudurinta na taimakawa Najeriya ta fuskar aikin soja domin magance matsalolin tsaron da ke ƙara ƙamari. Ministan tsaron ƙasar Rasha, Mr. Andrei Belousov, ne ya bayyana ƙudurin lokacin da babban hafsin sojan tsaron ƙasar nan Christopher Musa ya ziyarce shi a ma'aikatar tsaron Rasha da ke birnin Moscow. Ya ce taimakon na bisa yarjejeniyar da ƙasashen biyu kan samar da kayan aikin soja. A cikin wata sanarwa da mukaddashin daraktan yaɗa labaran kan harkokin tsaro Brigadier Janar Tukur Gusau ya bayyana cewar tattaunawar da ƙungiyoyin gwamnati na ƙasashen biyu da sojojin Najeriya za ta tabbatar da irin taimakon da Rasha za ta baiwa Najeriya. Jami'in yaɗa labaran ya ce babban hafsan ya ziyarci Rasha ne domin halartar bikin ranar 'yan mazan jiya na 80 domin tunawa da gwarazan ƙasar da suka sadaukar da rayuwarsu ga ɗorewar ƙasar a lokacin yaƙin duniya na biyu. Janar Gusau ya ce akwai riba sosai a tare da ziyarar domin ta baiwa babban hafsan tsaron damar ƙarfafa ƙudurin Najeriya na tabbatar da haɗin kai da Rasha da kuma bayyana buƙatun ƙasar nan domin samun taimako da goyon bayan ƙasar ta Rasha. Majalisar Wakilai Honorable Yusuf Gagdi ya yi ikirarin cewa mayaƙan Boko Haram sun ƙwace makaman sojoji da kuɗaɗen su ya kai tiriliyan na naira a har-haren da ƙungiyar ta kai kan sansanin soji a yankin arewa maso gabas. Gagdi ya bayyana haka ne a yayin da yake tsokaci kan kudurin Honorable Ahmad Satomi daga jihar Borno, inda ya gabatar a zauren majalisar kan gobarar da ta tashi a ma'ajiyar makamai ta rundunar soji da ke barikin sojoji na Giwa a Maiduguri da kuma karuwar hare-haren Boko Haram a jihohin Borno da Yobe a baya-bayan nan. Dan majalisar ya ce yadda 'yan ta'adda ke yawan lalata kayan yaƙin soja a yanzu ba a taɓa ganin irinsa a baya ba. Ya ƙara da cewa rashin ɗaukar mataki cikin gaggawa zai haifar da mummunan sakamako, musamman ga zababbun shugabanni. Ya ce ya firgita da abin da Boko Haram ta yi a barikin Giwa da sauran cibiyoyin sojoji, da ya ce akwai abu damuwa game da tsaro da amincin 'yan Najeriya Da ma ita kanta ƙasar. Yusuf Gagdi ya ce majalisa ta ware wa sojoji kuɗaɗe cikin kasafin domin sayan motocin yaƙi fiye da 40 da sauran kayan yaƙi da kuɗinsu ya kai tiriliyon na naira domin tsaron 'yan Najeriya. Ya ci gaba da cewa majalisa tana iya yin bakin ƙoƙarinta wajen magance kan sha'anin tsaro, amma wajibi ne hukumomin gwamnati su ɗauki mataki. Shugaban ƙaramar hukumar Wudil, Abba Muhammad Tukur, ya sha alwashin yin aikin hanyar da ta tashi daga garin Utai na ƙaramar hukumar Wudil zuwa garin Kademi na ƙaramar hukumar Gaya. Wani mai suna Kabiru Isa Tata Kademi ya roƙi shugaban ƙaramar hukumar da yi Allah da manzansa ya musu aikin hanyar da ta tashi daga Utai a sashen mai da martani a shafin Facebook. Nan take kuma shugaban ƙaramar hukumar ta Wudil, Abba Muhammad Tukur, mai masa da martani cikin lafuza masu daɗi. Babban mai taimaka shugaban ƙaramar hukumar kan harkokin yaɗa labarai, Abba Ashiru, ya ba da tabbacin aikin kamar yadda shugaban ya yi alwashin babu shakka za a yi aikin nan ba da jimawa ba. Tabbas mutane da yawa suna amfana da aikin, kuma idan aka yi aikin zai sauƙaƙa wa al'ummar ƙananan hukumomin Wudil da Gaya. To a ɓangaren wasanni kuwa, ga Nura Hassan Bature da yadda take kasancewa a fagen na wasanni.
Matashin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Barcelona, Lamine Yamal, shi ake sa ran zai lashe gasar gwarzon ɗan wasan duniya ta Ballon d'Or a kyautar da ake ba da a ƙasar Faransa. Matashin da ɗan wasan a wannan kaka yana ci gaba da taka rawar gani, musamman a ƙungiyar ƙwallon ƙafarsa ta Barcelona a sauran gasanni da yake fafata, musamman a gasar La Liga da gasar zakarin nahiyar Turai da aka yi wa Gerrard da ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Barcelona. Sai dai har yanzu ana sa ran matashin ɗan wasan watakil ka iya lashe gasar idan suka lashe gasar La Liga ta ƙasar Andalus. Idan kuwa muka koma ga ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, tsoho kuma tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Manchester United, ɗan wasa a yanzu a ƙungiyar ƙwallon ƙafar Al Nassr ta ƙasar Saudiya, Cristiano Ronaldo. Ronaldo da ake gani yanzu haka tenuwarsa na ci gaba da nuna kansa, musamman a fagen ƙwallon ƙafa a nahiyar Asia. Ronaldo a yanzu haka ƙungiyar ƙwallon ƙafarsa ta Al Nassr tana ganin cewa lokaci yayi da zai ƙara musu kwantirage, sai dai Ronaldo ya shigo da wasu sharaɗai a cikin kwantiragen nasa matuƙar ƙungiyar tana so ya ƙara wannan kwantiragen, da Ronaldo ya ce dole sai an bar abokin taka ledarsa, wato Sadio Mane. Sadio Mane da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ne na ƙasar Senegal, wanda yanzu haka yana fafatawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafar Al Nassr. Sadio Mane da ya kasance fitacce ɗan wasa a nahiyar Afirka, wanda ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasan nahiyar Afirka kusan su biyu, wanda ɗan wasan shi ma a wannan karan Ronaldo ya ce dole sai an ƙara mai kwantirage matuƙar ana son shi ma ya ƙara kwantirage. Shi kuwa ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafar Arsenal, William Saliba, yanzu haka ta taɓurza na ci gaba da faruwa tsakanin ɗan wasan da ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Arsenal. Ƙungiyar dai ta ce ba ta da saniyar ta saki wannan ɗan wasa nasu na Arsenal. Saliba dai ƙungiyar ƙwallon ƙafar Real Madrid ta daɗe tana ta neman sa, wanda a wannan kakar ake sa ran Saliban zai tafi Real Madrid, sai dai Arsenal ta ce lalala, wannan abun ba zai yiwu ba, don haka Saliba ya ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafar Arsenal ɗin har sai lokacin da hali ya yiwu. Amma dai a wannan karan Madrid ba ta da kuɗin da ta iya siyan Arsenal, a cewar ƙungiyar Saliba, a cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafar Arsenal. A ƙarshe kuwa, Nico Williams na ƙungiyar ƙwallon ƙafar Athletic Bilbao, Arsenal ta ƙara matsa ƙaimi gurin ɗaukar wannan ɗan wasa. Mikel Arteta, mai horar da Arsenal ɗin, ya ce matuƙar ana son shekara mai zuwa Arsenal ta lashe manya-manyan gasanni, to dole sai an kawo Nico Williams a ƙungiyar ƙwallon ƙafar Athletic Bilbao, ɗan asalin ƙasar Spaniya. Williams dai Arsenal ta daɗe tana neman sa, sai dai a wannan karan Arteta ya ce ita ce babbar damar su da za su ɗauki wannan ɗan wasa. Nura Hassan Bature daga fagen wasanni.
To a ƙasashen ƙetare, shugaban Amurka Donald Trump ya isa ƙasar Saudiya a ziyarar ta farko a yankin Gabas ta Tsakiya, inda tuni ya sauka a Riyadh, babban birnin ƙasar, a jirgin sojin saman ƙasar mai suna Air Force One. Tuni dai shugaban na Amurka ya yi zaman farko da yariman Saudiya Muhammad bin Salman kafin su shigo ne zama na sirri. Trump zai gana ne da Muhammad bin Salman a filin jirgin sama na Sarki Khalid da ke Riyadh, a kusa da hotunan wasu daga cikin mambobin iyalan sarauta na Saudiya. Sakataren harkokin waje Marco Rubio ma zai kasance a cikin taron. Ambasada Ismail Ahmad, mai sharhi ne kan al'amuran ƙasashen duniya, ya ce ziyarar ta shugaba Trump na Amurka ba ta da wani alfanu ga zaman lafiya Gabas ta Tsakiya, sai dai kawai ya je ne don neman wa ƙasarsa yadda za ta bunƙasa cinikayya.
To, ziyarar da shugaba Trump zai kai Amurka ba abu bane da zai haifar da ɗa mai ido ta fuskar zaman lafiya. Shugaba Trump mutum ne wanda yake son kasuwanci, wanda kuma yake buƙatar ƙasarsa ta ƙaru ta kowace fuska ta harkar kasuwanci. Saboda haka wannan ziyarar da zai kai ba don a haifar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya ba ne, ya zai kai ne domin ya samo wa ƙasarsa abin da za ta samu ta fuskar kasuwanci.
Ƙasashen Larabawa su ci gaba da ɗiban kuɗaɗensu suna zuwa suna siyan kayan Amurka. Amma inda ya so zaman lafiya, tun yana White House zai iya ba da umarnin samun zaman lafiya, ba sai ya tashi ya hau jirgi ba. In ka kula, wurin ƙawayensa ya je, zai je kamar su Saudi Arabia da Dubai da Qatar. Wannan su ne ƙasashe wanda ya fi ciniki da su a wannan yankin. Kuma tuni ma sun fara yin alƙawarurrukan irin cinikin da za su yi. Ƙasar Saudi Arabia za ta sanya hannun jari na sama da dala biliyan 600. Ƙasar Qatar ta ma ɗauki jirgi sukutum kyauta ta bashi wanda zai hau ya ci gaba da yawon shaƙatawarsa. Saboda haka waɗannan alamu ne na nuna cewa ba zuwa ya don ya kashe wutar rikici da take yi ba. Amurka ita ce take ɗaukar nauyin duk wani abin da Isra'ila take yi. Da harsashi da bindigogi da duk abin da ka sani wanda Isra'ila take amfani da shi wurin kashe fararen hula a Gaza, Amurka ce take ɗaukar nauyi take bata, kuma bata fasa ba. Sannan Amurka nan kwanan nan ta gama kashe mutane a Yemen. Kwanan nan ta gama kashe mutane da sunan Houthi a Yemen. Saboda haka ba daina suka yi ba, ba kuma su da niyyar daina. Bugu da ƙari, shugaba Trump ɗin nan shine mutumin da ya ce zai tilasta wa Falasɗinawa ya kwashe su ya ɗaiɗaita su a duniya, ya karɓe Gaza, ya yi hotel-hotel da wuraren yawon shaƙatawa da buɗe ido irin yadda yake so. Saboda haka ba wai niyyar zaman lafiyan ba ce a zuciyarsa. Ciniki ne ya kai shi, kuma abin da zai je ya kenan. Kuma wannan ba wai shi ne ya fara ba. Duk wani shugaban Amurka da yake zuwa can ya je, abin da zai samo wa ƙasarsa ta ƙaru ne, ba wai abin da ya sayi zaman lafiya ba.
Ambasada Ismail Ahmad kenan, mai fashin baki kan harkokin ƙasashen duniya. Faransa ta ce akwai buƙatar sake nazarin yarjejeniya da ke tsakanin ƙungiyar Tarayyar Turai EU da Isra'ila bayan da ta zarge ta da karya wasu ƙa'idoji da suka shafi shigar da kayan jin ƙai yankin Gaza da ta yi. Ministan kula da harkokin wajen Faransa Jean-Noel Barrot ya bayyana haka, inda ya ce akwai buƙatar sake bita yarjejeniyar ta Tarayyar Turai da Isra'ila a daidai lokacin da ake ƙara nuna damuwa kan matsalar ayyukan jin ƙai da Gaza ke fuskanta. Barrot ya bayyana halin da ake ci a Gaza a matsayin mummunan yanayi, ganin yadda mazauna yankin ke fuskantar ƙarancin abinci da kuma rashin isassun kayan masarufi sakamakon killace yankin da Isra'ila ta yi. Ya ce sashi na biyu na yarjejeniyar da aka kulla tsakanin ƙungiyar Tarayyar Turai da Isra'ila na bisa mutunta 'yancin ɗan adam da kuma dimokuraɗiyya, wanda ya ce Isra'ila ta sauka daga kan turbar. Matsayar ta Barrot yana zuwa ne bayan da Netherlands, wato Holland, ta yi kira kan a gaggauta sake bita yarjejeniyar da ta ce hana shigar da kayan agaji yankin Gaza da Isra'ila ta ya saba. Ministan harkokin wajen na Faransa ya jaddada cewa Isra'ila ke da alhakin duk wani matsin da ayyukan jinƙai ke fuskanta a yaƙin na Falasɗinu. A shekarar 2000 ne ƙungiyar Tarayyar Turai da Isra'ila suka kulla yarjejeniyar kasuwanci wadda ta tafi kasuwanci da kuma siyasa. To kuma da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga bitar muhimman kanin su. Majalisar Zartarwa ta umarci hukumar da ke da alhakin sayan kayayyakin bukatun gwamnati BPP ta gabatar da sabuwar manufa ga ma'aikatu da ƙananan hukumomin gwamnati kan sayan kayayyakin aikin su. Bankin Duniya ya ce tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka fiye da kowane lokaci cikin shekaru 10 sakamakon wasu muhimman gyare-gyaren da gwamnati ta aiwatar. Sai dai kuma Bankin Duniya ya yi gargaɗin cewa hauhawar farashin kayayyaki na ci gaba da addabar miliyoyin 'yan ƙasa. Rasha ta bayyana ƙudurinta na taimaka Najeriya ta fuskar aikin soja domin magance matsalolin tsaron da ake ƙara taɓarɓarewa. To a ƙasashen ƙetare, shugaban Amurka Donald Trump ya isa ƙasar Saudiya a ziyararsa ta farko a yankin Gabas ta Tsakiya, inda tuni ya sauka a Riyadh a jirgin sojin saman ƙasar mai suna Air Force One. To a madadin dukkanin wanda suka taimaka labaran ya zo muku, da ni Fatima Muhammad Adam da na karanto nake cewa mu huta lafiya.